Shari'ar da ake gabatarwa ta sarautar Kano, wato a iya cewa a yanzu wato reshe ya juye da mujiya, inda tuni aka samu wato matsaloli a wannan shari'ar da aka gabatar tun bayan da kotun tarayya ta ci gaba da sauraron abin da ke faruwa, musamman ma a wannan shari'a da aka gabatar a gabanta, inda tuni gwamnatin jiha, wato gwamnatin Abba Kabir Yusuf, ta hito ta buɗe baki take cewa wato wannan kotu ta tarayya ba ta da hurumin sauraron wannan ƙara, domin kuwa ba huruminta ba ne. To amma sai dai daga bisani kuma wato an gano cewa kotun ɗaukaka ƙara tuni ta yi bayani akan cewa lallai tana da hukunci ko kuma tana da ikon da za ta iya sauraron wannan ƙara, inda tuni kuma abin ya zo da tuntuɓe, musamman ma ga waɗanda suka gabatar da shari'a, wato ɓangaren gwamnatin jihar Kano, inda tuni suka ce suna son su yi wata kwaskwarima akan wato abubuwan da suka gabatar, musamman ma na sauraron wannan ƙara. Sai dai tuni kotun ta ce masu lokaci ya riga ya ƙure, domin kuwa babu dalilin da zai sa wato a ce kuma za a saurari wani gyara da za su yi, idan aka yi duba da irin yadda wato ita kotun aka gabatar da wato wannan hujjoji a gabanta. Wannan dai na zuwa ne tun bayan da aka ci gaba da sauraron wannan ƙara da kuma ranar da kotun ta tabbatar da cewa za ta yanke wannan hukunci. Ana dai ci gaba da samun dambarwa a tsakanin wannan sarauta, wato tsakanin Sunusi Lamiɗo Sunusi da Aminu Ado Bayero, wanda tuni wato Abba Kabir Yusuf ya sauke Aminu Ado, inda ya maye gurbin shi wato da Sunusi Lamiɗo Sunusi. Sai dai duk ba a nan rigimar take ba, sai dai gyaran doka ne musamman ma da shi Abba Kabir Yusuf ya yi na ɓangaren tsarin masarautu, inda Abba Kabir Yusuf ɗin ya yi amfani da wannan ɓangaren, inda ya sauya wato abin da yake ba shi dama wato na ɓangaren abin da ya shafi masarautu. Sai dai tuni kotun take tabbatar da cewa lokaci ya riga ya ƙure, bayan da kotu ta dakatar da shi da cewa kar ya sake wato ya naɗa wato Sunusi Lamiɗo Sunusi a matsayin sarkin Kano har sai kotu ta yanke hukunci. Sai dai tuni wato shi kanshi gwamnan ya biris da wannan bayani, musamman ma na wannan umarni da kotu ta bashi, inda yake cewa shi bai saurara ba, kuma sannan kotu bata aiko mai da wata takarda da ta tabbatar da cewa wato ya dakata ba. Sai dai daga bisani kuma ya tabbatar da cewa ya saurari bayanin da kotu ta yi, musamman ma a kafafen sada zumunta da muhawara a social media, inda ta ce to ta tabbatar da saƙon da ta gabatar wato a gabansa, ya tabbatar da cewa ya je. Kamar yadda dai ake ci gaba da samun dambarwa a tsakanin wannan shari'a da ake gabatarwa, wanda kuma 18 ga wannan wata ne mai kamawa na wannan sabon wata shine za a yanke wannan hukunci. Sai dai tuni ɓangaren wato gwamnatin jihar Kano tuni suke ganin cewa akwai tarin matsaloli idan aka yi duba da irin hujjojin da suka gabatar a gabansu, suna mai cewa ya kamata a ba su dama su yi gyara. Sai dai tuni kotun ta ce babu dama idan aka yi duba da irin su ne suka gabatar da wa'innan hujjoji, saboda haka babu dalilin da za su ce za su yi gyara a wannan hujjoji. Saboda haka ta duba yiwuwar abubuwan, za ta saurari kowane ɓangare, kuma duk abin da kowane ɓangare ya gabatar, kama daga jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP, musamman ma idan aka yi duba da irin abubuwan da kowane ɓangare ya kawo tsakanin gwamnati kuma sannan da ɓangaren Aminu Ado Bayero, kowanne abin da ya gabatar da shi za ta saurari ƙara, amma lokaci ya riga ya ƙure na cewa za a yi gyara ko kuma wani ya kawo sabon wani abu. Abin da take duba a kai shine kawai za ta yi hukunci da abin da aka gabatar a gabanta. Wannan dai dambarwa ita ce babban abin da yake ci ma al'umma tuwo a ƙwarya idan aka yi duba da yadda rikicin masarautar yake ƙara ƙamari. Abin jira a gani shine zuwa dai 18 ga wata kowane irin hukunci ne za a yanke a tsakanin wato Aminu Ado Bayero da shi da Sunusi Lamiɗo Sunusi. Abin dai jira a gani a wannan lokaci, shin ko wane ne zai samu nasara? Aminu dai yana tabbatar da cewa shi ne sarkin Kano, haka zalika Sunusi Lamiɗo Sunusi ma yana tabbatar da cewa shi ne sarkin Kano, wanda ake ganin cewa akwai tarin matsaloli a wannan tafiya.